Gwamnatin ƙasar Nijar ta fara aiki da dokar da take hana 'yan Najeriya shiga ƙasarta da fasfo ɗin ƙasashen ECOWAS. Wannan mataki dai yana zuwa ne tun bayan da ƙasashen suka fita daga ƙungiyar ta ECOWAS. Bayan ficewa wa'innan ƙasashe daga ƙungiyar ta ECOWAS, suka kafa ƙungiyarsu ta AES, inda har suka fiddo fasfo ɗinsu na ƙungiyar AES mai ɗauke da logon AES. Daga nan ne suka fitar da sanarwar cewa sun daina aiki da fasfo na baya wanda ƙasashen guda uku suke aiki da shi mai ɗauke da tambarin ƙungiyar CEDEAO. A yanzu haka dai gwamnatin ƙasar Nijar ta fara aiki da dokar da take hana 'yan Najeriya shiga ƙasar Nijar masu ɗauke da fasfo ɗin CEDEAO ko kuma fasfo mai ɗauke da logon CEDEAO na ƙasashen CEDEAO. Tunda su sun bar aiki da wannan fasfo ɗin, don haka suka hana shiga ƙasarsu da wannan fasfo ɗin. Kamar yadda wani gidan jarida na DLC Hausa ya rawaito a wani shafin jaridu da ya wallafa. Shin ya kuke ganin wannan matakin da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka na dakatar da 'yan Najeriya shiga ƙasarta masu ɗauke da fasfo ɗin ECOWAS ko kuma mu ce CEDEAO? Kuna ganin wannan matakin da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka mataki ne wanda ta yi daidai ko kuma akasin haka? Tun bayan dai juyin mulkin da ya gudana a ƙasar Nijar, ƙasar Najeriya suna cikin ƙasashen da suke takura ma ƙasar Nijar ko kuma suna cikin ƙasashen da suke saurin samun matsaltsalu da ƙasar Nijar. Kamar yadda al'ummar ƙasar Najeriya wasu suke nuna rashin jin daɗin goyon bayansu da ake yawan samun rikice-rikice tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, inda wasu da dama suke cewa ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya ƙasashe ne wanda maƙwabtan juna, wanda sun jima suna maƙwabtaka tun ba yau ba, wanda kusan al'adunsu ma duk ya zamanto ɗaya. Idan ba da wannan takardun ba, a wani fannin ma ba za ka iya gane ɗan Najeriya ba ko ɗan Nijar. Mutane da dama dai ba su ji daɗin wannan lamarin da yake faruwa ba a tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya. Shin ya kuke ganin wannan matakin da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka na hana 'yan Najeriya shiga ƙasarta da fasfo ɗin ƙungiyar ECOWAS ko kuma mu ce CEDEAO?
Idan muka koma ɓangare guda kuma, a shekaran jiya ƙasashen Afirka suka gudanar da wani babban taron su na ƙasashen nahiyar Afirka, inda shugaban ƙasar Chadi Mohamed Deby ya wakilci ƙasashen AES, inda yake cewa yana gurin da a bar wa'innan ƙasashe da su dawo cikin wannan ƙungiya ta ƙasashen Afirka. Inda ya ci gaba da cewa yana gurin wannan ƙungiya ta ƙasashen Afirka ta nemi tattaunawa da wa'innan ƙasashe guda biyar domin ganin an sake dawowa an ƙulla alaƙa a cikin wa'innan ƙasashe, domin ƙasashen Afirka ƙasashe ne wanda suna gurin haɗin kai a koda yaushe domin tallafa ma junansu wajen ganin sun samu ci gaba a ƙasashen duniya. A yanzu haka dai ƙasashe guda biyar ne wanda ba su cikin wannan ƙungiya ta ƙasashen Afirka. Ƙasashen su ne kamar haka: akwai ƙasar Nijar, akwai ƙasar Mali, akwai ƙasar Burkina Faso, akwai ƙasar Guinea, akwai ƙasar. Shugaban ƙasar Chadi yana roƙon wannan ƙungiya ta ƙasashen Afirka da ta sake buɗe ƙofar tattaunawa da waɗannan ƙasashe wajen ganin sun dawo cikin wannan ƙungiya domin a yi tahiya tare a tsira tare. Bayan wannan jawabin na shugaban ƙasar Chadi Mohamed Deby na neman waɗannan ƙasashe da su dawo cikin wannan ƙungiya ta ƙasashen Afirka domin a tahi tare a tsira tare, domin a kawo sauye-sauye da dama a ƙasashen Afirka, yadda Afirka za ta tsayawa da ƙafafuwanta ba sai ta nemi wasu buƙatu ba daga ƙasashen Turai. Shi dai yana buƙatar da a dawo a ce an yi tafiya tare. A yanzu haka dai waɗannan ƙasashe guda biyar da muka zana muku ba su cikin ƙungiyar tarayyar ƙasashen Afirka. Don haka ne shugaban ƙasar Chadi ya zama kamar wakili na ƙasashen AES wajen ganin an sake buɗe damar tattaunawa domin a dawo da waɗannan ƙasashen guda uku cikin wannan ƙungiya. Kwatsam sai muka ga wata hira da aka yi da ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar, inda yake cewa ba za su yarda waɗannan ƙasashe su dawo cikin ƙungiyar tarayyar Afirka ba har sai sun fita daga mulkin soji sun dawo dimokuraɗiyya. A cikin wata fira da kafar BBC ta yi a tare da wannan ministan harkokin wajen Najeriya. A yanzu yanzu dai a nan kusa za mu iya cewa Ƙasashen ga na AES ba su da wani mutum wanda ya tsani waɗannan ƙasashe kamar Yusuf Tuggar. Yusuf Tuggar, ministan harkokin wajen Najeriya, ya zama kamar karen farautar Turawa. Abinda Turawa suke so shine yake gudanarwa a dangane da wa'innan ƙasashen. Yana so ko ta yaya sai ya yi abin da zai ƙuntata ma wa'innan ƙasashen domin baya son ci gaban wa'innan ƙasashe na AES. Su kuma har abada suka ce ba za su koma cikin ƙungiyar ECOWAS ba. Abin da ya ƙara tsama tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku da ƙungiyar ECOWAS ɗin na cewa da suka yi ba za su taɓa komawa a cikin ƙungiyar ba. Idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya ma sun fito inda suka yi wani bayani domin su rarraba ma 'yan ƙasashen AES hankali, inda suka ce biyu daga cikin uku na ƙasashen AES sun buɗe ƙofa domin tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS domin shirin komawa cikin ƙungiyar. Bayan haka nan kenan waɗannan shugabannin ƙasashen AES suka fito suka ce wannan bayani ba haka yake ba, don haka ƙungiyar ECOWAS ba za su taɓa komawa a cikinta ba. Wannan abun bai wa magabatan ƙungiyar ECOWAS daɗi ba, don haka ta kowane hali suna so sai sun yi abin da za su ƙuntata ma wa'innan ƙasashen. Don haka ne aka yi fira da Yusuf Tuggar, ya ce tabbas ba za su yarda ba wa'innan ƙasashe su dawo cikin ƙungiyar tarayyar Afirka sai har sun fita daga mulkin soja sun dawo mulkin dimokuraɗiyya. Shin ya kuke ganin wannan lamarin? Ya kuke ganin wa'innan za su iya barin ƙasashen ga guda uku su dawo cikin ƙungiyar tarayyar Afirka, ko kuma dai ba za su bari ba har sai sun dawo cikin ECOWAS? Za ku iya gaya mana ra'ayinku a commentaire domin mu san halin da ake ciki.